Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 63 na course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Kamar yadda na saba faɗa, in har ka bibiye mu from part 1 har zuwa part na ƙarshen wannan course ɗin, da ikon Allah za ka fara trading, za ka fara analyzing market da kanka ba tare da ɓata lokaci ba. So a previous video mun yi bayani ne game da wato head and shoulder, wato chart pattern, yanda za ka gane shi da kuma yanda wato me wani labari yake gaya ma, kuma yanda za ka yi trading nashi. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da wato inverse head and shoulder. Menene inverse head and shoulder? In ka ga inverse head and shoulder, me yake nuna ma, wani labari yake baka, sannan me ya kamata ka yi? So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, in baka kalla daga part 1 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, akwai playlist na complete course ɗin. So ka yi ƙoƙari ka kalla daga part 1. So menene inverse head and shoulder? Inverse head and shoulder kawai opposite ne na wannan head and shoulder ɗin. Opposite na head and shoulder. Kuma wani labari yake baka? Yana baka labarin cewa downtrend ya ƙare, za a fara uptrend. Market na zuwa ƙasa, sai zai baka wato zai baka shoulder a nan. Kun gane ai? Kun ga da yake zuwa ƙasa, ya zo ya bamu shoulder ɗaya. Idan ya bamu shoulder, me ya kamata yayi? Zai dawo. Idan ya bamu shoulder, zai koma sama ko? In ya koma sama, me ya kamata yayi? Wato ya bamu abin da ake kira neckline guda ɗaya yanzu. Sai ka jira ya baka head. Yanzu da ya baka head, ina za ka yi expecting ya je? Zai je ne yanzu ya taɓa ma neckline ɗin nan. Ka ga ya taɓa neckline, ya kasa tafiya. So yanzu nan kuma zai dawo ya baka shoulder 2, sai ya koma wurin neckline. So yanzu ya bamu menene opposite na wannan? Opposite na wato head and shoulder. Kun gani, ga head, shoulder, shoulder, ga neckline. Kuma me muka ce ake trading a head and shoulder? Mun ce neckline ake trading. So haka zalika shi ma inverse head and shoulder, zaka jira breakout ne na wannan neckline. Zaran yayi breaking, ya baka confirmation, boom, zaka yi buy. I don't know kun fahimci magana na. So shi head and shoulder yana ba mu labarin cewa wato a bullish trend ya ƙare, za a fara wato bearish trend. Wato market ya tashi daga zuwa sama, za a fara dawowa ƙasa. Shi kuma wannan inverse head and shoulder yana gaya mana cewa market ya tashi daga zuwa ƙasa, za a fara zuwa sama. Kuma na ce muku za ku yi amfani da wato za ku yi amfani da neckline ɗin ne ku yi trade. Za ku jira breakout ne na neckline ɗin. I don't know in kun fahimci maganar da nake faɗa. So me yasa ake kiran shi inverse head and shoulder? Ana kiran shi inverse head and shoulder ne kawai saboda ya zama upside down ne na head and shoulder. Mun san cewa head and shoulder ga excuse me, ga head and shoulder nan. Mun ga head and shoulder ai, gashi nan. So idan ka juya shi zuwa sama, zai baka inverse head and shoulder. Kai turning nashi upside down, zai baka inverse head and shoulder. Structure ɗin duk iri ɗaya ne, kawai dai wancan na sama, wancan na ƙasa. Kun gane ai? Wannan yana da shoulder a ƙasa, shoulder wato yana da ya kiran shi shoulder a sama, shoulder a sama. Shi kuma inverse fa zai samu shoulder a ƙasa, shoulder a ƙasa. Kun fahimci magana na ai? Pattern ɗin is very simple, very very simple. I don't know in kun fahimci me nake cewa. Pattern ɗin is very very simple. Kawai dai abin da kake buƙata shine ka san shi, ka san pattern ɗin, but it's very simple. I don't know if you get it. Kawai abin da zaka sani shine idan market na zuwa ƙasa, idan yana zuwa ƙasa, abin da zai yi shine zai je sama. Kaga in ya je sama, ya bamu me? Ya bamu shoulder a nan, haka ne? Da ya dawo, me zai yi? Za mu expecting market ya yi breaking, ya wuce shoulder ɗin nan, haka ne? Idan ya wuce shoulder ɗin nan, ya bamu head yanzu. Head ɗin nan, ina za mu expecting ya je? Za mu expecting zai je ya tsaya daidai wurin neckline ɗin wannan shoulder ɗin. Kun ga ya zo nan wurin ya tsaya. Me za mu yi expecting next? Za mu yi expecting cewa market ya zo, kada ya iya wuce wato shoulder ɗin nan. Kaga ya zo, zai bamu shoulder. Idan ya bamu shoulder, sai mu expecting ya dawo nan. In ya dawo nan, me za mu jira? Za mu jira breakout ɗin nan ne, sai mu yi buy. I don't know if you get it. Although ba wai zaka ga pattern ɗin daga farko bane, zaka ga pattern ɗin ne yayin da ya forming. Yayin da ya forming, but na baku yanayin yanda yake forming ne. Yayi forming haka, market na nan, me ya kamata ka yi? Zaka jira breakout ɗin neckline ɗin, sai ka yi me? Sai ka yi buy. I don't know if you get it. Sai ka jira, wato abu na farko da zaka duba shine za ga left shoulder ɗin, wato price yayi dropping ne a left shoulder ɗin nan. Kun gane ai? Yayi dropping ne, sai aka samu pullback zuwa sama. Da aka samu pullback zuwa sama, me ya faru? Sai market ya kasa wuce nan wurin, sai ya tsaya. Ya bamu neckline. Sai aka samu daga wurin saman nan, sai kuma market ta fara gangarowa ƙasa. Da ya gangaro ƙasa, sai wuce wannan shoulder ɗin, sai ba mu head kenan. Kun gane ai? Ya ba mu head kuma, sai head ɗin ya kasa wucewa. Yanzu da zai pull back zuwa sama, me yayi?
Ya yi breaking wannan shoulder ɗin ya je, amma ya kasa breaking neckline. Me ya dawo? Me zai faru next? Kun ga sai market ya sake dawowa ƙasa. Da ya dawo ƙasa, me yayi? Sai ya zo ya tsaya mana daidai wurin shoulder ɗin nan, sai aka samu pullback kuma zuwa sama. To, da aka samu pullback, yanzu abin da zaka jira shine ka jira breakout ɗin nan, ka jira breakout ɗin nan wurin market, sai ka yi buy. Amma idan market ya yi breaking nan, to akwai matsala. Kun gane magana na? Idan market ya sake ya kasa breaking nan wurin ya dawo, to wannan is invalid. Abin nan inverse head and shoulder ɗin is invalid. Domin me? Yayi breaking nan, to ka expecting market kuma zai iya kaiwa nan ko ya wuce shi. I don't know idan kuna gane magana na. So both head and shoulders da inverse head and shoulder duk ana trading wato neckline ne. Kuma abin da shi head and shoulder ɗin nan, labarin da yake gaya mana shine wato sellers sun yi pushing market zuwa ƙasa. Da suka yi pushing market zuwa ƙasa, amma they are very weak, sun ɗan yi weak a nan wurin. Inda suka yi weak kenan, sai market ya samu pullback. Da ya samu pullback, sai kuma buyers suka kasa zuwa, wato suka kasa zuwa, suka kasa tafi wuce nan wurin, sai buyers suka yi pushing. Da buyers suka yi pushing, maimakon su ma su tsaya nan, sai suka wuce shi, sai suka bamu head kenan. Kun gane ai? Yanzu kuma seller sai suka ce, "Kai, kun tura mu ƙasa yayi yawa, bari mu tura ku sama." Sai suka tura wato buyer zuwa sama. Da ya kai nan wurin kuma, sai seller suka ce, "Ina, ba za mu yadda kuma ku wuce nan ba." Sai suka dawo. Da suka dawo kuma, sai buyer ba abin nan buyers kuma suka ce a su ma ba za su yadda su wuce shoulder ɗin nan ba, sai suka tura shi zuwa sama. To yanzu me wannan yake nuna mana? Wannan na mana cewa buyers sun yi ƙarfi yanzu. Domin me? Ai da sai da suka kai nan ne buyers suka yi pushing nashi sama, haka ne? So yanzu kuma sun yi ƙarfi, sun kasa allowing cewa seller su kai nan. Sai da suka tsaya nan suka ce, "A nan ya ishe ku." It's as good as kun samu wato support and resistance. It's as good as kun samu support and resistance. Nan ne first resistance, abin nan resistance, nan ne support ɗin. Kun gani, ga support, ga support. Yanzu muna jiran market yayi ne ya bamu breakout a nan. Kun gane magana na? Muna jiran market ya bamu breakout a nan. Kun ga first resistance, haka ne? Second resistance, third resistance ɗin nan shine za mu jira wato market yayi breakout. Da muka jira market yayi breakout, muka samu confirmation, boom, za mu yi buy. I don't know in kun gane magana na. I don't know in kun fahimci magana na sosai. So ta yaya ake trading head and shoulder ɗin? Yaya ake trading head and shoulder? Ana trading head and shoulder ne yayin da kaga an samu wato a an samu confirmation cewa wato neckline ɗin nan yayi break out, an yi breaking out neckline ɗin nan. Kar ka yi rushing kaga wai dan ya ka samu confirm pattern na head and shoulder ka ce zaka je ka yi wato buy kamin ka yi confirming trade. A'a, ka jira ka yi confirming trade kamin ka yi me sunan shi, ka yi buy. Kun gane ai? Kuma entry ɗin, na manta previous video ban bada entry ba. Ainihin entry ɗin, za ka yi buy ne idan aka samu breakout ɗin wato neckline. Kun gane ai? Sannan kuma wato stop loss naka zai zama ƙasa da wato a right shoulder ne na inverse ɗin nan. Zai ɗan zama ko ya zo nan wurin ko kuma ka sa shi tsakiyan nan, cikin biyu, duk wanda ka sa, depending on risk appetite naka. Ko ya zama ƙasa da nan wurin, wato ya zo daidai wurin shoulder ɗin nan, ƙasa da shoulder ɗin nan, ko kuma tsakiyan wato abin nan wurin shoulder ɗin nan. Kun gane ai? In most cases mutane suna sawa ne a ƙasa da nan, saboda ya fi, dan market zai ɗan gangarowa sama kamin ya ci gaba da zuwa wato ƙasa. So mafi yawa ana sawa ne a nan. Bari in baku misali dai with clean abin nan. Excuse me, bari mu ɗauki part. Let me see. Ga part misali. Muka ce za mu samu market zai gangara ƙasa, haka ne? Market ya gangaro ƙasa, sai ya kasa wato wucewa. Me zai yi? Zai je bamu da ake kiran shi, zai bamu neckline a nan wurin, sai zai bamu head. Kun gane ai? Da ya bamu head a nan wurin, zai koma kuma, ba nan zai tsaya ba, ba daidai shoulder zai tsaya ba, zai je ne daidai wurin neckline ya tsaya. In ya je wurin neckline ya tsaya, sai ya dawo kuma ya bamu wani shoulder. Idan ya bamu wani shoulder, zai koma nan. So nan wurin ne yanzu za mu jira, nan ne za mu jira wato market ɗin ya yi deciding. Menene decision ɗin market ɗin? Shine market ya yi breaking wurin neckline ɗin. Ga neckline ɗin, market ya yi breaking wurin neckline ɗin nan. Idan market ya yi breaking neckline, ba wai kuma za ka yi shiga market immediately ba ne, za ka shiga market immediately ba ne. Za ka jira ne ya yi breaking neckline. Me za ka yi? Za ka yi confirming trade ɗin. Ya yi confirmation, sai ka yi buy. Ina ne za ka sa TP naka? TP naka zai kasance abin nan previous inda market ya fara kenan, misali nan wurin. SL naka kuma zai kasance ko tsakiyar nan ko kuma ƙasa da wato shoulder ɗin nan. Kun gane ai? Ƙasa da wato shoulder ɗin nan.
I don't know kun gane. The best place shine ƙasa da shoulder. Kuma za ka yi targeting menene? Inda market ya fara. Misali, nan market ya fara, za ka yi targeting, maybe za ka ce 1 is to 5, 1 is to 4 ko makamancin haka, depending on risk appetite naka. Kun gane magana na ai? So nan SL ko kuma nan SL, duk wanda ka sa yayi, but the best place za ka sa SL shine a ƙasa da shoulder, saboda market zai iya wurin confirming, zai iya dan zuwa nan, ya dan yi nan, yayi dan zuwa ta tsakiyar nan, sai ci gaba da zuwa sama. Yayi confirming cewa ba zai iya breaking ƙasa da shoulder ɗin nan ba. Confirm inverse head and shoulder kenan. I don't know in kun fahimci magana. I don't know in kun fahimci magana na. So common mistake kuma da mafi yawan mutane ko kuma trader suke yi idan suna trading wannan inverse head and shoulder shine suna buying kamin a samu breakout ɗin neckline ɗin nan. Da zarar sun ga pattern ɗin yayi forming, immediately za ga sun je sun yi buy, boom, su ce suna buy. Sai ga market kuma sai sa SL nasu maybe a tsakiyar nan, sai market ya dawo, sai kasa breaking abin nan neckline ɗin, wato shoulder ɗin, sai ya je ya taɓa SL nasu, sai ya ci gaba da zuwa inda zai je. Shi yasa the best place da zaka sa SL shine zamto ƙasa da wato shoulder ɗin. Mafiyan mutane suna sawa a tsakiyar nan, but ni karan kaina ina sawa a ƙasa da shoulder ne. I don't know in kun fahimci magana na. Kuma ina targeting very high abin nan results ne. Kun fahimce ni ai? Kuma ku riƙa duba volume kamin ku shiga trade, is very very important. Ku riƙa duba volume kamin ku shiga trade. So in summary, ba tare da ɓata lokaci ba, bana son videos ɗin suna tsawo. Ina fatan dai kuna fahimtar inda abin nan inda bidiyon yake zuwa, kuna fahimtar abun. So in summary, bari in summarizing kamin na yi rounding up. In summary kawai na ce muku shi inverse head and shoulder opposite ne na head and shoulder, opposite ne na head and shoulder. Shi head and shoulder ya yake? Muka ce head and shoulder, wato market na zuwa ne daga ƙasa. Kun gane ai? Wato market na zuwa sama ne kenan. Idan market ya sama, sai ya dawo, sai je ba mu head, ya dawo, wato zai dawo daidai wurin neckline, sai sake zuwa ya ba mu wani shoulder. Kun gani, mun samu downtrend idan aka yi breaking neckline ɗin nan. Shi kuma inverse gashi nan, zai zo daga ƙasa ne, sai ya ba mu shoulder, wato sorry, ya ba mu wato neckline a nan wurin. Ga shoulder ɗin da ya ba mu, kun gani? Sai ya dawo ya ba mu head, sai ya dawo ya ba mu neckline, sai ya dawo wurin shoulder kuma, sai mu jira breakout a nan, sai mu yi buy. Nan kuma za mu jira breakout a nan, sai mu yi sell. Haka abin yake. So shi inverse head and shoulder bullish reversal chart pattern ne, wato downtrend ya ƙare, uptrend zai fara. Sannan kuma direction ɗin yana farawa ne daga sama ya je ƙasa, ba daga ƙasa ya je sama ba. Sannan kuma inda ya kamata ka shiga market ka yi buy shine idan aka samu breakout na neckline ɗin nan. Kar ka je ka shiga kamin a samu breakout na neckline. Kun fahimci magana na? So a taƙaice kenan game da wannan chart pattern ɗin. In kuna da wani question, za ku yi dropping a comment section. So assalamu alaikum. Bari mu je zuwa ga next, wato a chart pattern, wato wanda ake kira double bottom, ko kuma depending on wanda za mu shiga zuwa next, amma dai mu je zuwa ga next video.